Rahim. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A matsayinka na musulmi, ana da buƙatar ka rinƙa yin addu'a a duk lokacin da zaka kwanta bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sunna ta yin addu'a in za a kwanta bacci. An so mutum ya yi alwala idan zai kwanta bacci. An so mutum ya kwanta ta ɓangaren hannunsa dama, ya yi addu'a ce: "Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin." Wannan addu'a ce ɗaya daga cikin addu'o'i. Ana karanta Ayatul Kursiyu in za a kwanta bacci, ana karanta Qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku, ana shafawa a jiki. Saboda raya wannan sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta jikokinsa Hassan da Husaini yakan tofa Qul huwallahu uku, Falaki da Nasi kafa uku ya shafa musu. Kuma ana son kai ma idan zaka kwanta ka yi ƙoƙari ka karanta wannan ka shafa.